Amanar so, amanar so, amanar so.
Ba komai Umma, zan jure bi iznillah. Kawai dai ta bakin naki za a yi. Ita Lauran tunda Allah ya sa tana nan, kawai a samu dai ta koma. Idan ta je suka ganta, suka tabbatar da cewa ba a yanke kan nata ba, to wannan zai taƙaita zargin da suke min na wannan abin da suka jefe ni da shi.
Yanzu Hajiya, yanda na saba da gidan nan, idan na koma ƙauye wallahi matsala za a samu. Yanda na saba cin abinci irin wannan da cima mai kyau, ki kalli yanda na koma ƴan luwai-luwai da ni. Yanzu in kika ce in koma can wallahi za a samu matsala.
Wani abin ya tayar min da hankali sosai. To rashin ba ta dama mu yi alaƙa ta soyayya ko kuma maganar aure shi ya sanya Amina ta daina zuwa ofis. In na tambaye ta sai ta ce da ni ba ta da lafiya. Kar ki daɗa kar ki raga, wannan shi ne abin da ya hana ta zuwa ofis.
Haka ne ranka ya daɗe, ita soyayya ai babu abin da za ta.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin tsiya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To wa ya sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Ki yi haƙuri Hajiya, in dai ni ce matsalar insha Allahu yau zan tafi. Amma ina jiran Alhaji ya idan in mai sallama. Saboda ba zan manta da irin karamcin da aka nuna min ba a gidan nan. Bai kamata a ce na tafi ba tare da na yi masa sallama ba. Wannan shine kawai zai sa na ɗauki lokaci a cikin gidan nan. Amma don Allah ki yi min afuwa idan har maganganun da na gaya miki daga ɗazu zuwa yanzu sun ɓata miki rai.
Kin ga Laure, don Allah ki ƙyale ni. Ba na buƙatar wannan ƙananan maganganun. Ba na so, ina son ƙwaƙwalwata ta samu hutu. Bacci nake so in yi. Don Allah ki ƙyale ni kawai jiki. Haba, yarinya zance ba ta gajiya da shi yanyanyanwa yake ta taki. Sawun giwa ya take na raƙumi. Abin da yake gabana ba ke bace. In ma ya dawo in kin ga ba za ki tafi ba ita zama ga gidan nan. Haba.
Assalamu alaikum. Gafaran ku dai.
Alaikum assalam. Ni na ce a kira ka.
Na'am, na'am, masha Allah.
A bawan Allah, tun wani lokaci da ka zo ban sake ganin ka ba.
Ranka daɗe, wato kusan saɓani muke yi. Idan lokacin na je ɗan sayan abin da zan kai ciki na, to kai kuma da na zo sai a ce yanzu yanzu nan ka fita. Wallahi shine dai.
Da farko dai kafin na gaya maka abubuwan da nake so yi magana a kai, shin kai menene dalilin zuwan ka guri na tun daga garin ku?
To alhamdulillah, ni dai suna na Iru, kuma na zo ne daga can ƙauyen Tanagar. Ai can wajen ƙasan su Mandawar ba. Kuma dalilina na zuwa na towa birni shine wato mu a can ƙauyen namu ne gaba ɗaya labari ya karaɗe kan cewar wato kai Alhaji ka taho da Laure da kuma Zulaiha. Wannan labarin shine yasa na ce ni ma to tunda na ɗan yi karatu ya kamata in shiga birnin in zo ko da ɗan aiki ne dai aka ɗauke ni, alhamdulillah zan ji daɗi ƙwarai da gaske.
Tabbas. A tun zuwanka garin nan ka koma gida ne ko dai kana nan?
A'a, ban koma ba. Ai Alhaji, tun wani lokaci da muka haɗu da kai ka ce in zo ofis in same ka, ina garin. Kawai dai na ɗan samu wata nan ƙasar rumfa, akwai wani gurin kusa da wani mai shayi. Nan na samu ya ɗan taimaka min nake ɗan kwanciya a gurin ina kwana.
To ya aka yi ba mu haɗuwa?
Saɓani ne. Idan na zo wani lokacin kafin tashi na zo da na zo sai a ce yanzu yanzu nan ka fita. Da yake sun ce kai mutum ne mai girmama lokaci. Da wuri kake fitowa ofis kuma kake tashi da wuri.
To shikenan. Insha Allah ne maka alƙawari abin da ka zo nema ba za ka rasa ba, tunda dai ka gaya min cewa ka yi karatu. Ina da gurare da dama da nan nake sassaka mutane, za ka ga gurare na mabambanta kowanne da sunansa daban. A ƙa'ida duka gurin da zan buɗe nakan buɗe shi ne da sunayen mutanen da suka yi wa iyayena abin alkhairi wanda na ji labari ko na gani da idona. Akwai abubuwa mabambanta wanda kuma insha Allah zan saka ka a ɗaya daga cikin abin da ya daidai da karatunka. Amma kafin nan ina da wata alfarma. Ina so don Allah ka yi min wannan alfarmar shine ka koma gida, ka je gida su ganka. Akwai dalili na da yasa nake son hakan ta kasance. Alabashi idan ka koma ni kuma zan biyo ka har can. In Allah yarda daga baya za ka san me nake nufi, sai ka dawo nan sai na ga me ya kamata na maka.
To hakan yayi Alhaji. Ai wato ni in dai zuwan naka zaka zo dai, to ni tafiya ta ba matsala bace.
Baka da matsala, zan zo insha
To yanzu ma ni daga nan ma tasha zan yi.
Alhaji yaya? Sannu da zuwa.
Yawwa.
An dawo lafiya?
Alhamdulillah.
Dama ina so in gaya maka yau zan tafi gida.
Ya kamata. Dama yanzu daga ofis ɗin nake. Akwai wani ɗan garin ku shi ma na ce ya koma. Da haka ke ma ya kamata ki bi sawunsa.
Ban taɓa sanin cewa ni mahaukaciya ce ba sai yau. Na tabbatar da ba ni da hankali. Na daɗe ina hauka.
Ban gane me ke nufi ba.
Tun wata kalma da ka taɓa gaya min ta so, sai na ɗauka da gaske kana so na. Sai yanzu kuma na yi tunanin na gane ashe hauka na kawai nake. Har da zan kalli mutum irin ka attajiri mai kuɗi in haɗa kanka da ni. A matsayina na 'yar ƙauye kuma 'yar talakawa.
Dakata. Dakata Laure. Ni ba haka nake ba. Na san daraja ta ɗan adam. Ba magana ke ta matsayi ko ta inda mutum yake rayuwa ba. Ba shi ne dalilin da zai sa ni in rayu tare da mutum ba. Idan kina maganar kuɗi, to kowa ma a duniya ya zo ne bai san ya zo ba, ko bai zo da komai ba, babu kaya, hasali a cikin duniyar yake samun su. Saboda haka ba matsayinki ne zai sa na rayu tare da ke ba. Idan kina maganar gurin zama, maganar ƙauye ko wani abu makamantan wannan, duniya ma da daji ta soma. Saboda haka bana la'akari da matsayinki na cewa wai ke makaskanciya ce ko ƴan makaskantan mutane ko kuwa ƴan talakawa ko ƴan wane ne, ko kina da wani abu ko baki da shi, ba shine dalilin da zai sa ni mu'amala da mutum ba. Ki iya ganewa, ni tsari na ba a haka yake ba. Kuma ban ga da abin da Allah ya rage ki ba, da kike tunanin kanki a matsayin makaskanciya. Duka matan da nake gani a duniya da me suka fi ki? Me baki da shi?
Ke ma mutum ce kamar kowa, kina da kyau, kina da tsari irin naki daidai gwargwado. Saboda haka kar ki ƙara karanta ni a haka. Ba ina nufin ki koma gida ba ne saboda biki isa ma ne mu'amala da ke ba. A'a, shi so na al'amari ne daga Allah. Haɗuwa ce ta jini. Idan kuka dace za ku iya rayuwa. Ko a ina mutum yake kuma ko waye shi kuma ko me yake da shi. Da haka ina so ki koma gidanku ne saboda in tsira da mutuncina.
Na gode sosai yaya.
Ina fata kin fahimce ni. Assalamu alaikum.
Na ga kamar Hajiya tana cikin damuwa don ta ce bacci za ta yi.
Bari in je in ga aikin gidan Zaidu.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar
Ilu.
Na'am.
Ashe zan ƙara ganin ka.
Zulaiha, Zulaiha, ina kika shiga?
Daga ina kake haka?
Wallahi kin ga daga cikin birnin nan nake. Zulaiha, tun yau kusan sati 2 na fito neman ki. Na neme ki na rasa.
Kana nufin ba ma yanzu ka zo ba?
Ba yau na zo ba. Kin ga wallahi har na fata tasha, na je tasha. Kawai sai Allah ya sa na tuna da shinkafa da wake, na ba da kuɗi a siyo min shinkafa da wake a gurin wata mai shinkafa da wake. Kuma sannan na tsaya gidan wanka na ɗan canja kaya da ba da haka ba da ba za mu haɗu ba.
Ba yanzu ka zo garin nan ba kenan.
Wallahi saboda ke na baro.
Na ji daɗin jin haka daga gare ka. Hakan yana nuna mun ka riƙe amanar su.
Tabbas na riƙe amanar su. Zulaihata, na yi kewarki sosai. Ya labarin soyayyata?
Tana nan kamar yadda ka sani.
Hakan yana nufin za mu ɗora daga inda muka tsaya kenan.
Da ba mu tsaya ba, balle ma mu ɗora, muna kai.
Na ji daɗi sosai. Amma menene ya fito da ke yanzu, ina ake?
Gida zan tafi.
To me yasa za ki koma ƙauye?
Labarin yana da tsayi. Amma tunda gida za mu je tare, za ka ji komai.
To shi kenan, mu je.
Assalamu alaikum.
Baiwar Allah, duk maganar da za mu tattauna da ke ai mun tattauna a ofis. Kuma na san na baki amsa, kuma kin tabbatar min da cewa kin gamsu. Me zai sa kuma ki sake biyo ni gidana?
Na je gidan aka ce min kana nan ɓangaren ƙaninka. Gida yayi kyau, Allah ya sanya alkhairi.
Amin. Amma ina so ki sani dukkanin issues ɗin da suka shafi ofis a can nake tattauna su. Abin da ya shafi gida ne nake yin sa a gida. Da haka bai kamata ki biyo ni gida ba, saboda ke ba 'yar gidan nan ba ce.
Ta ni ma ina son zama 'yar gidan ne.
Ta yaya?
Ina son mu ƙulla alaƙa ni da kai.
Idan na fahimce ki, magana da kike ta kina so ki ƙulla alaƙa da ni, ba wata alaƙa take tsakanin namiji da mace da ta wuce soyayya. Kin manta cewa a bayanan da kika yi min a ofis ɗina, kin sanar da ni yadda kike da Amina? Idan kika zo min da abin da ya shafi soyayya, hakan bai kamata cin amana ba?
Ita soyayya babu ruwanta da cin amana.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi.
Kin ga?
Amanar so.
Assalamu alaikum. Waye? Zaidu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani asibiti?
Me yake faruwa ne?
To ina zuwa, na gode.
Me yake faruwa?
Baiwar Allah, ki je ƙanina wanda na gina wannan gurin shine accident.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki je, ki je, ki je.
Ba zan iya tafiya in barka a wannan halin ba. Ai ni ma na zama 'yar gida. Ni ma na zama 'yar uwa.
Ki yi haƙuri dan Allah ki fita, ina so zan kulle ne.
Mu je dai. Kai haƙuri mu je.
Ya subhanallah.
Ba zan iya barin ka a wannan halin ba.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta.
Labarinka ya cika gari. Ko ina zancen ka ake lungu da sako. Ka zama tamkar daren Lailatul Qadr ga ma'abota so da ƙauna, maza da mata. Ko ina son maganar ka ake, ko ina son ganin ka ake.
Allah dai ya sa tun daga gida kika hau a daidaita sahu har ya kawo ki nan wajen, kuma ina fatan babu wani ɗa namiji da ya kallon min fuskar ki. Kin yi kyau iya kyau, kin iya tafiya, kuma ga ki da idanuwa dara-dara masu ɗaukar hankali.
Tunda na zuba ido kuma sannan na kasa kunne a cikin unguwa ban ji motsin ki ba. Na san tabbas ba zan rasa ki a nan ba.
Subhanallah.
Dama na san haka zaki ci.
Duk sanda na waye gari ba tare da na yi tozali da ita ba, ranar ba zaman lafiya. Muryarta tana ɗaya daga cikin abin da yake sa ni sukuni. Wadda nake iya gani in samu jin daɗi fiye da ita. Hasali ba a taɓa yin macen da na ji ta kwanta min a rai sama da ita ba.
Ban taɓa tunanin girman soyayya ya fi girman duniya ba sai a wannan lokacin.
Akan me zan yi asarar murmushi na akan wanda bai dace da shi ba? Kowa ma zai iya furta kalmar su, amma ba kowa ne yake daraja. Da a ce iya tsara zancen baka zai sa ni amince da samari. Da baka haɗu da ni ba.
Malamin ƙauna.
Wannan wani irin rashin hankali ne nan da akuyanci haka, wace ce ke da zaki zo kawai ki watsa min ruwa?
Ai yanzu kika fara ganin rashin hankali, muddin zaki ci gaba da shiga gonar da ba ta ki ba.
Abu biyu ne yake tafi da ni Farida. Ka shedi ne ga tsohon saurayinki, kin san ko waye ne, kuma kin san zan iya aikata komai akan duk wani wanda ya rabe ki, ko dan waye a garin nan.
Ok, barazana kake mini?
Ko ɗaya, kawai dai in kunne ya ji, kin gane?
Ya sanya ni a damuwa, ya ruɗa min duniya. Duk abin da ya shafe ka, bana ganin sa a ganga. Ina guje maka shuka a gonar da ba za ka iya girbewa ba.
Kin san kowane ƙauna da irin nashi, akwai short time, akwai long time.
Na kuma lifetime ne, ƙarshe cewa za ka yi kana sona. Kuma na daɗe da samun wanda yake sona, malamin ƙauna.
In malamin ƙauna.
What? To wallahi ba malamin ƙauna ba, ko malamin ruhi ne, idan har bai shiga taitayinsa ba, sai na kawo ƙarshensa a duniya.
Coming soon.
Ka fi sarki a gurina. Ka fi duk wani mai mulki da muƙami a duniyata.
Ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe a cikin zuciyata.
Kar ka manta da ni.
Ina masoya, ga dama gare ku. Katafaren kamfanin shirya fina-finan na ARA Movies na gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, wato series film Ina Son Matata. Wannan shine sunan shirin.
Me yasa kike bani haƙuri?
Kalmar haƙuri tana tattare da abubuwa ne da yawa. Ni dai na ce ka yi haƙuri.
Yana tsananin son matarsa, sanda ya sanya wa zuciyarsa ankon ƙauna da ta zabarin zuciyoyin masoyan guda biyu tsakaninsa da matarsa. Ita kuwa matar ta yi tarabta cafki tare da garkame zuciyarsa a cikin kurkukun soyayyarta. Ina Son Matata.
Matuƙar zan ci gaba da samun irin wannan soyayya, to ko mutuwa ce ta zo, za ta dakata ta saurari uzurina. Na gode Allah na da ya bani angona.
Ina Son Matata.
Menene tunƙahon kowace mace a duniyan nan?
Miji na gari.
Na samu.
Yana ina?
Gashi nan yana kallo na.
Sun yi wa juna alkawari ba za su taɓa rabuwa da juna ba, sai dai kawai mai rabawa ta raba tsakaninsu. Shin yaya rayuwar ɗayansu za ta kasance bayan babu ɗayan?
Babu abin da so ya sani sai kamshi buƙata ta in ji matata a kusa da ni.
Amma abin da tashin hankali, kullum kalmar kenan, ina son matata.
Ku ziyarci tashar Ali Daji Hausa TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an ɗora shirin Ina Son Matata.